على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل
محمد. To, insha Allah, kamar yadda sanarwa ta gabata akan cewa yau ranar Juma'a 10 ga watan Ramadan za a gudanar da zama na tunawa da wafatin Sayyida Khadija salamullahi alaiha da Sida Abu Talib alaihi salam, wanda suka yi shahada a shekara guda, tsiran kwana 3. Sida Abu Talib ya yi shahada 7 ga watan Ramadan, Sayyida Khadija salamullahi alaiha ta yi shahada a irin wannan rana ta 10 ga watan Ramadan. To, insha Allah, ba tare da bata lokaci ba, za mu kirawo Malam Abdullahi ya buɗe mana taro da addu'a.
صلوات على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ba mu albarka wannan rana, abubuwan da za a faɗa a kansu, Allah ka taimake mu, Allah ka amfani mu. Fatiha, salatul fati. Allah ka ba mu albarka rana. صلى على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد
وآل محمد.
To, insha Allah, yanzu za mu kirawo Fatima Awwal ta mana karatun Alkur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. صدق الله العلي العظيم.
اللهم صل وسلم وزد وبارك
على رسول الله وآله الأطهار.
على رسول الله وآله الأطهار.
اللهم صل على محمد وآل محمد. To, insha Allah, kafin in gabatar da malam, da akwai ɗan wani jan hankali da zan ɗan yi guda ɗaya zuwa biyu, wanda na ga dacewan a ce duka 'yan uwa an sanar da su domin su kiyaye, sannan kuma in suna da dama su ma su hana wasu aikatawa. To, zan yi magana ne akan al'adan da Hausawa suke yi, ko kuma in ce ake yi ta musulunci, Wanda ya kamata a ce kafin mutum ya aikata abu, to ya san hukuncinsa da asalinsa da kuma dalilin da ya sa ake yin wannan abu. Ba kawai da abu ya zo mutan gari suna yi, mu da muka ce muna gwagwarmayar dawo da addini na gaskiya, sai ya zama kuma muna yin wasu abubuwa irin na 'yan gari ba tare da mun san dalilin da ya sa ake wannan abun ba. To zan yi magana ne akan tashe da ake yi na ranar 10 ga watan Ramadan. To menene yasa aka fara tashe? Sannan kuma wa aka fara yi wa? Kaga kana da buƙatar sani kafin ya kasance an aikata. Duk da a baya da ana yara an yi wannan, rashin sani ne, sai dai Allah ya yafe. To amma yanzu ya kamata mu kiyaye wa 'ya'yanmu da kuma ƙannenmu da kuma abokanmu, ya kasance ya dakata daga yanzu daga a cikin 'yan harka. In ana iyawa ma ya zama har wajen harka an hana su, domin tashe asalinsa ba abu ne mai kyau ba, kuma ba sunna ce mai kyau ba. Dalilin da yasa za a ga tun 1 ga wata ba a fara tashe sai 10 ga wata, to yana da alaƙa da shahadar Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Yanda aka yi aka fara tashe, lokacin da Sidi Abu Talib aka tsare su a unguwar da ake kiranta Shibbi Abu Talib, duk iyalan Annabi da waɗanda suka shafi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam an tsare su, sai da suka shekara 3 a ciki, sai da suka yi kwana 997 Sidi Abu Talib ya yi wafati. To sai arnan Maka suka fara murna kan cewa yanzu Abu Talib ya yi wafati, bangon manzan Allah guda ɗaya ya faɗi. Sai ya kasance ranar 10 ga watan Ramadan, Sayyida Khadija salamullahi alaiha, sai arnan Maka da maƙiyan manzan Allah suka samu labari cewa ita ma ta yi shahada. To sai suka tattaro yara, suka ebo kayan kiɗa, aka zo ana yi wa manzan Allah kiɗan gwauro. Matarsa ta rasu, Abu Talib ya rasu, ana mai ihu, ana dariya, ana shewa. Maƙiyan Annabi sai suka cusa abin a cikin addini, sai ya zama yanzu in kana tashe kana koyi ne da sunnan maƙiyan Annabi, ba masoyan Annabi ba. Kamar yadda suka yi nasara suka cusa azumin Tasu'a da Ashura a cikin watan Muharram, haka suka yi nasarar cusa tashe a cikin al'ummar musulmi. To wayannan abubuwan wajibi ne mu da muka ce mu za mu bi tafarki na gaskiya, mu dinga zaƙulo su, muna hana mutane, ko mu muna hana kanmu, domin da haka ne za a dawo da ainihin addinin. Idan ya zama ana sani ne kawai a yi shiru a zauna, to ai kaga ba a samu canjin ba kenan. To wannan dai ya kamata a ce idan mutum yana ma iya gaya wa wasu su daina tashe, saboda tashe ana taya, kamar yadda mutum ya azumin Tasu'a da Ashura yana taya makasan Imam Husaini murna ne, to haka tashe in kai kana taya makiyan manzon Allah murna ne na shahadar Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. To insha Allah yanzu zan gabatar da malam sai ya yi mana tamam.